صل يا ربنا وسلم على من هو ذلك الإرامة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو ذلك الإرامة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, ‘yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wanda muke tare da su a wannan masallaci mai albarka, ina karanta mana sallan musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mika kwanukan mu suka kawo muka sake sabon dama muka zauna don jiyar da junanmu daɗi da ƙwayar idanuwarmu, kamar yadda Shehu suka yi rasu yake faɗa a cikin Kamalul Fari, ya ce wani mutu bihi sam'a wal hadaqa, ya ce muna jiyar da kunnuwanmu daɗi da ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da ƙwayar idaniyarmu. To muka zauna dan wannan, dan nuna wa Allah mun gode absabai wanda ya mana ta samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai albarka. Kuma alhamdulillah, a shekarar da ta gabata mun sauke tani'a. Saboda haka da mun ce za mu shiga diwani kai tsaye, to kuma Allah da ikonsa sai kuma wani waridin ya zo. Wato irin yadda shi Albusiri yake da alaƙa da Shehu Ibrahim sosai radiyallahu anhu a cikin diwani. In ka zo duk hamziya za ka ganta a diwani kamar yadda za ka ga alburda a diwani. Eh, saboda haka akwai tafa'uli tsakanin Shehu Ibrahim da Busiri, at-tafa'ulun nassi, at-tafa'ul al-ma'anawi, duka tsakanin Maulan Mushe radiyallahu da Busiri akwai. Saboda haka da haka Shehu yake masa kirari yana cewa bai bar ma abin da za a faɗa ba. Wa ma tarakal Busiri qaulan liqa'ilin ko Busiri bai bar abin da duk abin da za a faɗa ya faɗa. Saboda haka wannan littafi na Hamziya na Imamul Busiri ne, wato babban malami, sarki, jagoran mawaƙa. Wato a lokacin kafin shi kan ba a samu wani mawaƙi da ya yi irin wato yanda ya yi ɗin nan ba. Ga iya waƙa, ga balaga, ga fasaha. Wato sunansa Muhammad ibn Sa'id bin Hammad bin Musin bin Abdullahi bin Sanhat, wato As-Sinhaji ne. A ɗayan iyayensa ne daga Busera ɗin, shi ne ake ce mai Busiri. Malaman tarihi sun ce ɗayan iyayensa, ko dai uwa ko kuma mahaifi, shi ne ake ce masa Albusiri. An haife shekara 608 kenan, a ƙarni na bakwai aka yi shi. 608, yau fati 696, wato a ƙarni da bakwai ya yi rayuwa kenan, ƙarni ɗaya da su ɗan Taimi, Ibnu Taimiyata da shauransu, duk wannan zamanin aka yi su. A da dai yana harkar aikin gwamnati ne, irin taro gwamnati kuɗaɗen haraji da waye, aikinsu kenan. Sau da haka da ya ga yadda wato corruption ya yi yawa a cikin harkar tun a zamanin, ai corruption ai an daɗe ana yi. Sau da haka da ya ga yadda ya yi yawa a cikin al'amarin, ya ga dai hanyar gudun duniya ba za ta haɗu da wannan harkar ta gwamnati ba. Ai billahi azim, zaman lafiya harkar nan ta gwamnati aka ce ka zo ka sallama ta, wallahi shine zaman lafiya. Kwata-kwata zaman lafiya ba zai haɗu da harkar gwamnati ba. Bawan Allah ne wanda yake so ya samu Allah, to ba za a kawo masa wannan sabgar ta gwamnati Ya shige su ba, saboda ƙazantar da take ciki. Allah ya tsare mu, albarka annabi. Kazan ibtila'i ne ai. Eh, ibtila'i ne, in ka cika matsa kuma sai Allah ya jarabe ka. Allah ya kiyaye mu. To ka gani, Allah ya tsare mu. Eh, jarraba ce, kowa da irin yadda Allah yake jarrabarsa. Wanda kaga an shigar da shi din, shi ma jarraba shi aka. Amma dai wallahi harkar nan bala'i ce. Eh, sulukin tasawufu dai, kana so ka sadu da tsarkin zuciya da waye, wallahi ba zai haɗu da harkar gwamnati ba, ba za su haɗu ba. Sai dai a bar yau tun a lokacin ya ga ba zai yi ba, kawai ya bari. Saboda haka ya zo ya tattara hankalinsa gurin shehinsa Abul Abbas al-Mursi, almajirin Imam Abul Hasan Shazali. Saboda haka ya zo ya tara hankalinsa gurinsa, ya lazumce shi, ya samu alkhairai. Ya fitar da waɗannan baitoci na Hamziya da kuma Alburda, wanda baitoci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su kamar yadda muke gani. Sunan yadda ya sa mata Ummul Qura fi Madi Khairil Wara. Na ji wata kissa, amma ba a rubuce na ganta ba. Yauwa kenan, banda ta haƙiƙi a kanta, cewar ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alburda kafin Hamziya. Da ya yi, to za a ga rawiyin Hamziya mimi ne, kuma wasalin akwai sunan da suke gaya wa wasalin rawiyi a ƙafiya, na manta shi, majara, ina ga shine sunan wasalin rawiyi. To majara na Alburda sai zama kisra ne, khafda ce, mi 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 mi. To aka ce da ya kawo babarsa, sai ta ce to kuma manzo Allah rafi'ul qadari ne, ka yi masa waƙa kuma majara na waƙa ya zamo ƙasa ƙasa. To aka ce shine yayi Hamziya, sai kuma rufa'a, kaga tun da rafi'u ne alaihi salatu, sai aka ɗau wasali wanda yake rafi'i maɗaukaki. To aka ce shine yayi wannan, amma ban taɓa ganin wannan a rubuce ba, na ji dai an faɗa. Da haka saboda ta haƙiƙi, inda Allah ya sa muka samu ta haƙiƙi ma tabbata, amma dai na ji an faɗi wannan. Saboda haka sunanta Ummul Qura fi Madhi Khairul Wara. Ita kuma rawiyinta a rufa'at shine rawiyinta, kuma wannan kai majara ɗinta rufa ne, rawiyin kuma alhamza, shine ake ce mata Qasidatul Hamziya. Ma'ana rawiyin hamziya ne, ba kafiya ba. Ita kafiya tana farawa ne daga as-sakinu, wato allazi qabla al-akhir, wato sukunin da yake daga shi sai na ƙarshe. To mutaharrik ɗin da yake bayansa, daga nan kafiya take farawa, kuma kowanne da irin sunansa da irin aikinsa, kuma da irin abin da in an rasa su kuma masana arudi da ilimin kafiya za su kalla su ce an sami matsala kaza a waƙa, an samu matsala iri kaza a waƙa, suna nan da ilal irin nasu. To ga abin da ya buɗe ƙasidar tasa da shi nan. Na'am, ya ce:
كيف تلقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء.
Ya ce kaifa ta ƙaƙa ta nan istifhamiyya ce, amma istifhami ɗin ba haƙiƙi ba ne, majazi ne. Saboda mai manufa al'inkaru wal istib'adu wat ta'ajjub, kana Musa abin da kake faɗa ɗin ba zai yiwu ba, kana nisanta shi ne cewa ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabawa su hau darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yake faɗa kaifa ta ƙaƙa al'anbiya'u, annabawa, tarƙa za su yi hauhawar daraja, ruƙi yaka irin darajar ka ya Rasulullah alaihi salam. Ta ƙaƙa annabawa za su yi hauhawa daraja irin taka. Ɗan uwa, shi fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da wanda in za a faɗi falala ake kallarsu a fifita shi kansu sai annabawa. An fahimta?
Saboda sun saka wani riguna da shi ma ya saka. Wasu sun saka rigar annabta, shi ma ya saka. Wasu kuma sun haɗa bayan annabta da manzanci, shi ma ya saka rigar annabta, ya saka rigar manzanci. To sai ya zamana ta wannan nahiyar, to in za a fifita manzalisa, in ana so a lalubo wasu masu daraja, to sai a ga ba wanda za a laluba a ce ya fi su sai annabawa ta wannan fuskar. Saboda to ba wanda za ka haɗa shi da su ɗin ka ce ya fi su. Su ne ake kallon irin matsayinsu da kusancinsu, to aka faɗi matsayinsu da kusancinsu sai a ce ya fi su. To sai ce ya sama da a haƙƙin wani ne ba annabi ba sallallahu alaihi, sai mu ce tashbihul balik kenan. Ko da a haƙƙin wani ne, saboda abin da yasa muka ce in a haƙƙin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to ai shi ba shi da abin da zaka kamanta shi da shi yayi alaihi salatu wassalam, balle a ce kayi tashbihul balik. Wato tashbihul balik shine ka shafe adatu, ka shafe wajhu shabai, sai kawai ka ce da mutum, ka ce anta asadun, kai zaki. Baka faɗa ta ina suka yi kama da zaki ba, ba kuma ka faɗa adat ɗin da ake kamanta, ka ce wane kamar zaki yake gurin sadaukantaka, kaga wannan lafiya. Ka ce kamar zakin, kaga ba zakin ba ne. Ta ina suka kama da zaki? Ta wajen sadaukantaka. Ashe a halitta ba su kama da zaki ba, ta yiwu a wajen kaza ba su kama ba, a waje kaza ba su kama. To amma kawai da ka zo baka faɗa ka ba sai ka ce wane kai zaki ne. To wannan sai balaraba suke cewa tashbihul balik. To a nan sai yake kamanta ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sama. To amma da yaga ya ce ya wanda ya kama da sama wajen ɗaukaka, yaga ai bai ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yake faɗa haka ai bai ba, sai ce ya sama'an, ya wata irin sama, kaga ba wannan ba kenan. An fahimta, ba wannan ba, ya wata da ita ba. Mana annabi alaihi salatu wassalam shi ba a samu ba wani wanda yake cewa bari ya zo ya tunkaro inda yake, babu, ba a taba samu ba. A annaba alaihi salatu ba a taba samun wanda ya ce bari ya yi ƙoƙari ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙurewar martaba a annabawa Annabi Ibrahim, an fahimta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bashi a Sidratul Muntaha, a nan ya bashi. Daga nan kuma maganar bariyatu ta ƙare, halitta dai a daga nan ta ƙare. A mi'raji ba ai da ya wuce Annabi Ibrahim kuma shi kenan, ai ba wani mutum kuma. Ƙurewar darajar mutum annabi ya tike ta kuma, shi kuma daga nan ya fara tafiya kuma haka. To yanzu da to kuma da me zaka hada, da me zaka, ai kaga ba wata magana. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Yace shi dai Shehu ya tsaya yayi nazari, ya ce ya lura annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne bawan Allah. To mu kuma ba Shehu ya ce mu kuma duk bayan annabi ne. Shine gaskiyar magana. Amma bawan Allah yawa hakikatan original to annabi Muhammadu sallallahu alaihi, mu kuma duk bayin sa ne. Ko ka sani haka ne? Yo ko baka sani ba haka ne. Eh, ko ka yadda haka ne ko baka yadda ba haka ne. Mu bi abdihi, mu bayin annabi ne. Haka Qur'ani ya nuna. Shi kuma annabi bawan Allah ne, amma mu bayin sa ne. To ai malaman fiqh suna cewa shi bawa mulkinsa muzalzali ne. Mulkuhu muzalzalun wa lisayyidihi intiza'uhu. Mulkin bawa haka yake. Me shi yana da dama ya ƙwace duk abin da ya mallaka. Yanzu ina da bawa, a ce misali ina da bawa da yake da kuɗin Dangote. To da shi ɗin bawa Da kuɗin da yake da shi kamar na Ɗangwatan, duk na ne. Yanzu nan in ya ce ina so zan ya aure, ce to bismillah a yau. In yayo auren ko kuma ka gano matar da zai aura, ya ce a wannan bata mu muke son ta, nemo wata. Shi daidai an gama. Gida zan gina a guri kaza, ya ce a ba nan zaka gina ba, guri kaza zaka gina, dole ka. Zan je Kaduna, ya ce a ba nan zaka ba, Sokoto zaka je kai kaza, dole. Haka bawa yake da mai gidansa. To in ka tsaya tsaye sai ka ga haka muke da annabi, haka muke da annabi. Duk abu namu nasa ne, kai har ranmu ma Allah ya bashi. Yo ba shi kenan ba? Annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim. Agun Allah halitta ta jeru ta yi ta ba da ranta fansa ga annabi Muhammadu sai har su ƙare, shine an wa Allah daidai. Dan ran halitta duka in ka haɗe bai ran annabi a wurin Allah kima ba. So da haka a rasa rawukan kowa, ran annabi ya tsaya shine daidai a wurin Allah. In kuka yi saɓanin haka to kuma Allah ba daidai ba. So da haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sako mar san Sayyida Zainab, sai ta zama uwar Zaidu, mijinta ba. Eh, sai ta zama uwarsa shikenan. Tunda an sako wa Annabi sallallahu alaihi wasallam santa a rai, to kai Zaidu mijinta ta zama uwarka daga ranar, ta zama umma shikenan. Ba wata magana sadaki ko aure ko waye, je ka kawai ka taho gidan Annabi kawai, magana ta kare. Kaga ashe kayan mu din na Annabi ne dai in bai jana so. An bayyana yawwa, in ka ce zan je guri kaza, ya ce ba nan za ka ba, gu kaza za ka, shine daidai. Ka ban naka ka bi nasa. Ashe duk mu bayan sa duk haka muke da komai namu mu zalzale, sai dai bai jana so. Ha da ya ji yana so shikenan. Matansa aka ce masa duk wanda kaga dama je ka gurin ta kawai, ba wani batun rabon kwana. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Batun rabon kwana ya Rasulullah ba naka ba ne, wanda duk kake so je ka gurin ta kawai. In za ka shekara a gurin mace ɗaya mun ma izini ba komai. Nana Aisha ta ce ka anna Allah yusari'u fi hawaka ya Rasulullah, ni Allah kamar garaje yake kaso abu yi ma. Eh, kamar hajjira yake. Allah yana azarbabin ka shine yusari'u, kaso abu ya maza ya maka. To shine Busiri ya ce ya sama a ya wata irin sama. To ya rasa me zai ce. Shi yaban annabi sai ka gama, in ka zo ka karanta ya ga yaban da ya gashi a ranka, amma nan dai duk abin da ka faɗa kuma haka shi a Atiku ya ce radiyallahu anhu, ya ce sai na gama yaban, in na zo yin abin da dai zan faɗa din kuma gashi a ƙirji, wannan duk abin da na faɗa kuma ba shi ba ne ba, sai in ji yaban dai yana ƙirji.
أقرب أقسى ما أكن.
Yawwa, in ji Shehu radiyallahu anhu ya ce uqarribu a ƙasa ma ukin, abin da nake koyewa a ƙirji kusanto da shi nake kusanto muku, yana can nesa, abin da yake ƙirjin yayi nisa ba zai faɗi ba. Wannan duk da nake gaya muku a diwani kaza ana Shehu ya tafi kaza, kai ba shine abin da wannan wanda za ku hausalar ku za ta iya ɗauka ne ake faɗa, amma abin da za a faɗa ya fi haka. To abin da zai baka tsoro kuma, duk abin da su shehun suka sani, duk abin da suka gani, da duk abin da suka faɗa, da duk abin da aka sanar da su, to bai kai ni kuɗatin fi baharin ba.
لم يعرفه.
Eh, bai kai ɗigo ɗaya a cikin teku ba, ɗigon ɗarshen ruwa a cikin teku na abin da manzo Allah yake da shi, duk abin da suka faɗa bai kai haka ba. Shi yasa shi annabi sai Allah kawai. Shi ne kawai, sai Allah kawai. Eh, amma duk abin da zaka yi kawai, sai dai kai ka abu. Shi yasa alƙali Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, da aka sa shi a shafa sai ya ce kai kai Yusuf al-Garnadi, ka jefa ni dajin da wallahi ko durwa ce ta shiga dajin nan sai ta bata.
Durwa dai ya ce wallahi ko ita ce ta shiga dajin nan sai ta ɓata. Tsuntsun dai da ba a san wani tsuntsu mai gudu kuma masanin hanya kamar sa ba. Inda ya kalla da ya figa sai ya je gurin. Sannan ta inda ya bi in ya tashi dawowa ta nan zai dawo, ba zai kuskure ba. To alƙali ya ce ka ce wai in yi magana akan haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai kallabta ni amran Imran, ka ɗora min wani lamari mai nauyi. Ya ce wanda mahauhawa, ya ce ka hauhawa da ni mahaya mai wahala. Ya ce ka shigar da ni dajin da tsuntsuwar durwa ma in ta shiga sai ta ɓata. Ya ce ba don hadisin da malami na ya zartar da ni Abul Walida ba. Ya ce na cewa wanda aka tambaye shi ilimi ya ɓoye Allah zai mai linzami. Ya ce wallahi wannan abin da ka ci in yi da ba zan ba. Ka ji ba alƙali iya a makaminsa fa zakiru shi ya yi sharhin Muslim, yana da sharhi na Sahihu Muslim, malamin hadisi, masanin hadisi, masanin tafsirin Qur'ani, masanin fannonin ilimai. An ce magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana an dora mai nauyi. Eh, to shine nan Busi ya ce ya sama amma dawala ta sama fi duli wal irtifai, ya saman da wata sama ba ta yi gasa da ita ba wajen tsaho, wajen a ɗaukaka. Na
Lam yusawuka fi ulaka.
Ya asharafal mursalina alayka salatu wassalam, lam yusawuka, su annabawa ba su daidai da kai ba. Nan da su ake magana, to banda su ba wanda za ka yi magana sa. Su ne ƙurewar daraja a bayin Allah, to da su za ka yi magana. Su waliyai wa zai magana su? Ba da su ake magana. Annabawan da su, to su kansu ba su daidai da kai ba fi ulaka, a cikin ɗaukakarka ya Rasulallah alaika salatu wassalam.
Wa qad hala sanan minka.
Dunahu, haske daga gare ka, ko haske daga gare ka wasana'u da ɗaukaka, hala dunahu ya tsare kowa bayan su. Wato su kansu ba san ka ba, su kansu annabawa, wato akwai hijabi. To ai shi manzalasa shine alhijabul a'zam, shine ya sha makance halitta da Allah. An fahimta? Shine hijabin da yake a azamu, duk abin da yake tsakanin Allah da halitta to annabi ya tare. Babu wani lokaci da za a ce wai halitta za ta yi mu'amala da Allah babu hijabiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wani lokaci da Allah ya tsara ya haka, a ce wai kai da Allah ku yi mu'amala, a'a. Shi yasa shi ya ce da na tsaya tsaye na lura, na ga manzo Allah shine awwalu mazkuri, shine awwalu zakirin, kuma ya zamo faqa mai zudu gaira hubban wa giratan ya qulu ba ma gairi ya shummu shazahu. To shi ya ce to shikenan, fa ma ya qul la la sabila li wasli man tuhibbu fa qul la la araka siwahu.
La la.
Shikenan kawai. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya fara yin sa ya zamo shine awwalu zakiru, shine awwalu zakirin, shine awwalu mazkurin. Shi ya fara ambatan Allah, shi aka fara ambato. To kuma da ya ɗanɗane wato zaukin halara, sai ce to wannan abin da nake ji wanda ni fa ba mai ji. Sai shi ya ce to fa qama yazudul gaira, daga nan fa duk waninsa manzo Allah ya tare shi. Hubban saboda tsabar san da yake wa Allah, wa giratan da tsabar kishi da yake cikin soyayya Allah. To ya kula yana cewa fa ma gairi ya shimmu shazahu, banda ne ba mai ɗanɗana abin da nake ɗanɗana Allah, abin da nake ji na madadi, banda ni ba wanda zai ji. Sai shi ce to shikenan, fa ma ya kulla la sabila li wasili man tuhibbu. Daga katin karo halara Allah, kana so ka sadu da Allah, ka tarar zaka tarar da hijabiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa ba hanyar saduwa da abin da kake so. To fa qul la la araka siwa, ka ce to dama mu nan muke nema.
Eh, nan muke so mu zo ni shi wuce shikenan ka ce nan din da mun same ka ya Rasulullahi mun samu Allah shikenan. Ai haka zancen yake. In ka sadu da manzo Allah ka sadu da Allah. Anta babul lahi. Ya yi murin atawu min gairika la yadkhul. Saboda haka ƙofar Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka sadu da manzo Allah ka sadu da Allah. Man yuti'ir rasula wa in tudi'uhu tahtadu. In kuka bi shi kun shirya, ba wata magana. Eh, ba an kai tsaye, ba wani kaidi. Duk inda annabi yayi kai ka shirya kawai. Sallallahu alaihi a komai Allah ya masa idlaki wa yadiku anil hawa in huwa illa wahyun.
Inna ma masalu sifatika lin-nasi.
Dahir dai sun kwatanta siffofinka linnasi ga mutane.
Kama masala al-ma'u an-nujuma.
Eh, ya ce kamal ma'u, kamar yadda ruwa matsalan nujuma ya kwatanta taurari. To haka annabawa. Eh, Ibnu Ajiba, babban malamin nan mai sharhi kama na Ibnu Ata'illahi, ya yi sharhin Hamziya. Da ya zo nan sai ce wato duk yadda annabawa alaihi salatu wassalam suka kai ga siffanta manzala a cikin littattafansu, to dai abin da suka yi bai wuce yadda da daddare in taurari sun fito sama ka dinga ganin sa a cikin ruwa ɗin nan ba. Wannan kwatanta yadda ruwa ya kwatanta maka taurari, haka suke? Ai ba haka suke ba ko kusa. To duk abin da suka yi annabawa na siffanta manzo Allah sallallahu alaihi a cikin littattafansu da suka kwanta shi da suka yi ga al'ummarsu, to bai wuce abin da ruwa ya siffanta taurarin nan ba, bai wuce haka ba. Kai ka ashe kenan abin da suka faɗa dai sun faɗa abin da suka sani, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba da haka yake. Da Allah ka ji yabo mala cikin nutsuwa da hankali da ilimi. Duk baiti in ka jawo za ka yi ƙoƙari ko yaya almajirantar ka za ka lalubo aya ko hadisi da yake ishara zuwa wannan shine yabo na gaskiya. Duk yabon da za a yi a rasa shi a ƙur'ani, a rasa shi a hadisi, a to wannan waridin shi ɗin. A yi yabon da za a ce an yi shi an rasa samo masa ma'ana a ƙur'ani ko samo masa ma'ana hadisi, to wannan yabon a ina ka samo shi? Ka ji yadda bayan Allah sai da suka yi ilimi, suka dakkake ilimi, sannan suka bi shehunai. Suna da shehunansu. Gashi yanzu na gaya muku nace Shehu Abul Abbas al-Mursi, almajirin al-Qudubu Abul Hasan Shazali, shine shehin Busi, shine shehinsa. Eh, ba Shazalin kai tsaye ba, shi almajirin almajirin Shazali ne shi Busiri.
Duk wannan ilimin bai hana shi.
To duk wannan bai hana shi ya bi shehi ba. Amma kai yanzu daga ka fara waƙa wai kai ma shehu ne ko? Ka zama wai shehu, kai ba za ka bi shehu ne ba, kai ma ka zama malami, ka zama shehu. Fans ɗinka fa masoyanka ne wayannan, ba muridanka ba ne. Supporter a bal ake cewa supporter ko fans ko? Yawwa, to fans wannan masu son ka ne. Amma wai shikenan, wai shikenan kai zai ka ɗauka wai wayannan muridanka, muridan wa? To shine ai me kai musu, me suka yi musu? Ahalari baka biya musu ba, balle a zo maganar sufanci. Amma wai shedan sai ya ruɗe ka, wai kai ma kana da muridan da ko Shehu nan ma ba su da su, shikenan kawai ka ga to gun Shehu ba za ka, wai kai ma wai daga annabi za ka karɓa. A ina? Alaji manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce ba dan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saduwa da shi ya kazata Allah ya hukunta za a yi ba, to ya kusa a ce yayi kama da fitar raƙumi ta cikin allura. A ce dai ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam a fili a wannan duniyar. Shehu Tijjani ya ce ya kusa abin yayi kama da Fita raƙumi ta cikin allura, kaga ba zai yi ba ko? To ya kusa ya zama haka. Shehu Tijjani ce in baka gane wannan ba, ya ce a ce ɗaki ne aka gina shi aka saka ka a ciki ba ƙofa, sai da aka saka ka a ciki duk aka toshe ko ina da gini, aka ƙara yin wani kewaye, aka ƙara yi sai da aka yi kewaya 60, sai a ce ka fito. Ya ce to in wannan ya fito to a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Ya ce to ba dan lamari ne na Allah ya so yi hakan ba, saboda wuyar al'amarin, wuyar al'amarin. A yanzu sai mutum ya ce ai shi kawai daga ya fara waƙa ka fara yabo, wani ba sai an ba shi 5,000 Alaji sannan zai zo. In ba ku ba shi wallahi ba zai zo ba. Amma kuma sai ya ce wai duk wayannan kuma shi ya fi ƙarfi, shi ma wai yadda suka shiga suke da martaba da shi ma wai ya kai wannan gurin. Yabo suka yi yabo yayi haba malam. Ko sarakuna sun san wani sarkin sarki ne. Yawwa, ko a sarakuna yayi wannan sarki ne, wannan sarki ne, wannan, amma wannan sarkin ya san wannan ma sarki ne. Ba ɗaya duka aka tare aka zama ɗaya ba. Saboda haka kullum muna kiran masu begen nan su gyara tafiyarsu. Makami ne suke kai babba, wallahi babban mukami ne, amma ba wallahi kalalubu jagora. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana da jagoransa, mahaifinsa, har da yi wafati ya kuma nuna Shehu suka yi raja al'ayashi, ya ce shi ne jagoransa. Shehu suka yi raja yana alfahari da cewa Shehu Ibrahim ya ce shi almajiransa. Kad kana yad'uni aban fi sirri wa alayya fi sanagala minhu yadani. Yace Shehu Ibrahim fa da kansa yake kira na wai ni shehinsa ne, ni Shehu suka yi raja. Yana alfahari da haka. Yace ina da hannu biyu akan Shehu Ibrahim a Senegal. Fa yadun biha ahadtuhu wa ajastuhu bi ijazati al-itlaqi wal iqani, wa yadun biha safahatu ahla mawaddati fi qudrihi litazayud al-ihsani. Inni la ashkuruhu wa ashkuru maliki si wa huwa ma'rufun lada siyasi. Yace ina da hannu biyu kan Shehu Ibrahim. Yace hannu na farko na yi mai alƙawari ne masa ijaza mutlaka ta duk abin da nake da shi na yi masa. Yo qadamun rusuhi fi mali mu'allifihi min ash-shuyuki. Shehunan da suka wa Shehu suka yi raju ijaza, shehi ƙwaya 600 ya rubuta a littafi, ya sa wa littafin qadamun rusuhi fi mali mu'allifihi min ash-shuyuki. Farkon wanda ya fara bawa shi a duniya Shehu Ibrahim. Yace duk shehunan nan da suka yi min ijaza duk abin da suka min ne maka. To shine ce wa yadun biha ahatuhu wa ajastuhu bi ijazatil itlaqi wal iqani. Yace hannu ɗaya kuma na gaisa da mutanen Senegal ta kansa, da na gaisa da shi duk mutanen Senegal na gaisa da su, su je su gaisa da shi, in sun gaisa da shi sun gaisa da shi. Wa yadun biha safatu ahla mawaddati fi qudrihi li tazayudul isani inni la ashkuru. Ina gode wa Shehu Ibrahim. Kaga fa shehi ne yake gode wa muridi. Inni la ashkuru. Saboda haka Shehu Ibrahim tare da ƙasaitar nan tasa da tafiyar nan da yi a da shi. An bayyana shi sa ko a mawaƙa wanda yake da jagora sai kaga tafiyarsa ta fi zama mustaƙimiya. Saboda in baka da shehi, shi ɗan ne shehin ka. Zai zo ya ta sa maka wasawusu, ya sa maka wasu abubuwa da za su kore ka. Wasu har ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta karɓar wasa. Ba ta karɓar wasa. Saboda haka kun ji mu. Shi yasa wa'annan din yau yanzu muka ce a ƙarni na 7 aka yi shi. Yau shekara kusan 800 kenan da wucewarsa. Da wucewarsa. Yanzu ba ƙarni na 1400 muke ba? Muna shekara ta 1400. To mutumin da aka yi shi ƙarni na 7. Kaga shekara 700 kenan da wucewarsa har da 40 da wani abu. Amma kuma ga ta ana ta biyawa, Allah ya karɓa. Kuma galibi yi suke sa aji.
Ba ma a sani.
Ba wani talla suke kai wa wasu, yi suke sa aji. Sai bayan su kawai Allah ya karɓa ya daga abin duk duniya. Busirin nan kai ka ce dan nan Gwammaja ne ko ƴan mota. Ka ce a Gidan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kamar in ka je in mota za ka gan shi. To amma a can Misar yake ba. A Misar yake ita. Allah ya karɓa. Abin da ake nema yarda Allah a cikin lamari. Su bayan Allah nan son ka suke. Shehu Ibrahim yana cewa shi duk duniya ba wanda yake so ya ji a kusa da shi irin mai maimaita ambatan annabi. Khairu jalisi man yuraddidu zikra uhibbu fatan yashdu bil amdahi lafiza. Shi ya ce duk duniya ba wanda nake so a kusa da ni kamar in ji mai maimaita ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce ina son saurayin da yake sabun waƙa yana furta yaban annabi Muhammad, ga saurayi yana yaban manzo Allah. Shi ya ce ina son wannan saurayi. An bayyana. Amma wani shi yanzu ji yake ta kan saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zagi Shehu Ibrahim sannan zai cimma muradi. An bayyana. Kai wannan muradi ba za a cimma masa ba. Eh, an biyo ta hanyar da haihata haihata limatu a duniya. Eh, in kana jin haihata haihata limatu a duniya, to wannan hanyar ce. Allah ya tsare mu. Na'am.
Anta misbahu kulli fadl.
To kaji. Yace ya Rasulullah alayka salatu wassalam, kai ne fitilar duk wani fifiko.
Wa ma tasdu'u al-adwa'u illa an dawika.
Duk wani haske daga haskenka yake gangarowa. Ba wani haske da yake gangarowa sai daga haskenka. Ko yau kaga wani a addini, zaka ga annabi ne ya mai da shi wani. Duk alakan mutanen Kano ko mutanen Najeriya ko mutanen duniya da shi Ibrahim al'abu ɗaya ne tak, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce alaƙa. Kuma duk alaƙar mu da su Busiri da su Yusuf Nabahani, su Alfazazi, su Imamu Jazuli, wallahi alaƙar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Duk rigiman mu da kai akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran da ka dawo kana shikenan ka zama masu. Yanzu nan wani tsoho aka yi a kanan nan, gabaki ɗayan mu almajiran Shehu Ibrahim ya zage mu, yayi mana wani mummunan ƙazafi. Ƙarshen abin da za a yi maka shi zagin da za a yi ma a rayuwa babu kamar wannan. Yayi rantsuwa da billahi lazi, ya rantsi rantsuwa cewar Shehu wai mun fi son Shehu akan shugaba alaihi salatu wasalam. Yayi rantsuwa a garin ne da rantsaran ɗansa. Amma wannan tsoho bai janye kalaman nan ne ba. Amma da ya dawo aka ji shi yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa da masu ƙin maulidi, yana faɗa da masu ƙin ziyara. Kaga yayi mutanen Shehu kuma su ne yan gaba gaba. Bai fa janye waccan maganar ba. Amma jana'izar sama duk mutanen mu ne suka je suka ci. Kai wannan ka kiyayar wa Allah su wallahi. Jana'izar sa wallahi kuma har ya rasu bai fito a fili da ya janye wannan ƙazafin da ya mana ba. Amma wallahi mu ne mutanen mu suka cika da yi masa addu'a, kuma jana'izar sa wallahi mutanen mu ne a gaba gaba suka je suka cike ta. Me yasa? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaƙan mu da kai annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ran da yanzu su Sudes ne duk muke ta sharing din su. Su Sudes. Duk abin da suke na saukan mu da waye da waye da waye. Amma da muka ga ɗazu yana ta wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u ko yana biyan baitin shauki, duk da shi ya ce wa sana'u bai ce wa diya'u ba ko yana ta wa anta lamma wulidta asharaqatil khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yana ta yin wannan baitoci, mutanen mu ne suke ta shiyare duk wannan abubuwan da suka yi mana. Mu rana ɗaya in ka kai ba annabi shikenan, shikenan. Haƙiƙar mutanen manzo Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wa'annan ne masu wannan ɗabi'a. Saboda ita haƙiƙar soyayya, wato wanda yake son masoyinka zaka masa uzuri kan abin da ya shafe ka, abin da ya maka na ɓata inda yana haka. Na Aisha ta yi ko akwai ai mutanen kirki da su imtihani ya jefa su kan mata wannan abin har sai da aka musu bulala. Ina misali har da sayyidina Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu, mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka zo aka gaya mata aka ce ya ummul mu haddafa Hassan ibn Thabit, tace ai ta wani baiti da yau manzo Allah ko me zai mata ba wannan ba za ta taɓa riƙar Hassan ibn Thabit ba.
Tun da yayi wa manzo Allah wani baiti yana cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum qa'u. Yace tace tun da ya faɗi wannan ai ba wani abu. Ya ce da babansa da baban babansa da mutuncinsa zai ba da su ya kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tace to ai tun da ya faɗi wannan kuma ko me mata ita ba wata matsala. Wannan shine hakikanin soyayya malam. Shine hakikanin soyayya. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗan mutanensa cewan soyayyan nan dai al'amarin nan dai yana nan cikin mutanensa. Eh, sayati masihun war rijalu rijalu. Eh, rijalu rijalu, mutanen nan dai da ka sani mutanen mu zai zo za ku gani su ne mutanensa. Eh, su ne mutanensa, su ne suke kan gaskiya, su ne mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai tarihi ya zo mana. Maulidi dai da sigar a zauna ana faɗan mahasinu da mu'ujizatu na manzo Allah sallallahu alaihi da karanta waɗannan yabo a nan ƙasar Hausa dai ta dalilin Shehu Ibrahim a ɗan mota aka fara. Duk wanda ya ɗauka daga nan ya ɗauka. An fahimta? To yanzu wanda ya zo ya koyi abu a gun mutane kuma ka koma ka je kana zage su. Eh, ka koya a gunsu wannan abun ta dalilin su ya zo maka ka ɗauka kana yi, kuma yau ka zo ka ce ba dan dai zamiya ba wanda muke roƙon Allah ya tsare mu da ita. Santsin halara malam, me kuma yake kawo shi? Jiji da kai, jin kai wani ne, jin ka isa. Ita kuma wannan waƙen in ba ka haɗu da shi, amfanin shehin ya hana ka wannan abu shine amfanin sa ai. Yo, kana tare da shehi, kai kana yin salati 2000 kullum, shi yana yin 12,000 kullum. Kai ka san da maza gaban ka, ba wata fuffuka da za ka yi da wannan salatin naka 2000. Kai ka san ba za ka yi ba, ka san da maza gaban ka. In 12,000 kake, shi yana yin 200,000 kullum misali. Yanzu su Zulma Arifu da ake buge wani siga ta salati a buge 80,000 kullum, ba fa shauran salatan ba, wata siga ce ta salati ake yin ta 80,000 kullum. To yanzu kai kana kallon wannan kawo wani ɗaga kai. Idan kana yin ƙoƙari ka tashi hudun dare ka ɗan buga ‘yan nafulfulinka, shi kuma shehinka yana tashi tun ƙarfe 12 dare. In ya tashi ba zai bar jan lazuwa ba sai ya yi walha ta gobe. Ka tabbatar haka yake yi safaran wahadar, ko a halin tafiya ko a halin zaman gida baya fasa wannan. Kai kana buridinsa ka wani ɗaga kai, kai ka san me yake. To amfanin shehunai kenan, su kashe wannan shegiyar nafsin da za ta sa maka kai ka kai wani mutuƙa ka kai, saboda shi jiji da kai a mutanen Allah ake samun sa. Kaga ka yi wani azumin ka na Litinin da Alhamis kana yi, ko ayyamul bidi, ko kana buge wani adadin salati, ko wata hatamomi na saukan dala'ilu, ko wani abu kana bugewa, ai ka dinga dan jin riƙa, ka dinga jin kai ma ƴan wulayan nan an same ta, ka dinga jin habawa habawa, ka ji kana ji. To ai su ne wannan ka dan wata hatamomin ka sauka kaza ne ta dala'ilu, ko ne wa Annabi salati miliyan kaza, sai wannan ya sa maka ujubu da waye, sai a fatattake ka, ya sallame ka, dan ita hanyar ba ta karɓar irin wayannan, ba ta karɓa. Amma dimin kana ganin na gaba da kai, dimin kana ganin na gaba da kai, to shikenan har ka mutu ba za ka taɓa ganin ka kai ba. Har ka rasu kana ganin akwai wanda suke gabanka, har ka rasu za ka ga akwai waɗanda suke gabanka, ba za ka taɓa ganin ka kai ba. ‘Yan uwa, duk wayannan mazajen muna ganin su. Shu'abul Bati radiyallahu anhu ya ce tun ina matashi, a wata muhadara da ya a Chadi, ya ce tun ina matashi, ya ce salatul fati ina yin sa adadin ahamu saqaqu halaqu yasu. Yace iqra harfan wa qul alfan. Yace ba harafi 11 ba ne? Yace to da harafi ka bashi daraja 1000. Yace kullun sai ne salatul fati 11,000, kullun sai na yi 11,000 tun ina samartaka. Yace nake yin wannan. Yace ma adri auli zalika sammani Shehu Abul Fati da ya fara cewa ma min baldati, ya ce min Gambori Ila Makka ma min baldatin illa wa fihi zawiyatan tijaniyatan muntasibatan lana. Yace tun daga Gamboru Ngala har Makka ba wani gari da babu zawiyar Tijaniyar da ni Abul Fatih na buɗe ta, ni ne na buɗe ta. Yace ban sani ba, auli zalika sammani Shehu Abul Fati, ko dan wannan ne Shehu Ibrahim ya ce min Abul Fati. Yace auli kasarati salatul fati, ya ce ko dan dai yawan salatul fati da nake ce, dan na san tun ina matashi kullun sai dai wa Annabi salatul fati 11,000 kullun tun ina matashi. Yo kai baka ga fatahin ba? Wai fatahin namu lalatattu da ake faɗa, ai ka san akwai namu lalatattu, shine kaga kuɗi da mota da ƙaton gida da waye. Wannan fatahin lalatattu ke na ai. Fatahi na haƙiƙa ka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su bai abin da suke cewa fatahi ke. Amma mu yanzu a ce ai shehi ya samu fatahi, wai ya sai mota, wai mota ya siya, wai ya samu fatahi, ko ya gina gida ƙato ko masallaci. Kai Allah ya gyara mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai sai mu kwana nan. Saboda haka muna neman afuwa. Maulidi ne wani shi ma irin na al'ada ɗin nan wanda ba za a iya tsallake shi ba. Muka je musu tun 8 saura, muka ɗan samu muka yi minti 30, ba malami ya ƙi zuwa kuma da za a bayar. Sai a cikin wanda suke ji muka ce da wani ya karɓa ya abu. Kuma na ta wani ji ciki na ya zazzage, na ce jawabin nan ba zai yi ba. Muka tsaya muka ɗan sa hijabi. To shine muka taho muka tauna, yanzu kuma za mu tafi. To ai shine ai nafsin ce ga ta ana ta fama da ita. Yanzu kuma za mu tafi Tudun Murtala. Saboda haka muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan littafin na Busiri insha Allah. Awa in muka dinga samun awa 1 da ɗan rabi ɗin, muka fara 8:30, to zuwa 10 saura kwata za mu yi baitoci da yawa insha Allah. Sai a sa mana alama, in Allah ya kai mu baɗi za mu tashi insha Allah. Shi muka fassara, za mu tashi laka zatul ulumi ba insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya maimaita mana.